Wani ne ya kawo ƙaran babansa, babansa yana so ya ƙwace mar kuɗi. Sai annabi ya ce, to ai da kai da kuɗin duk na baban ne. Saboda ka babanka yana iya cewa kai ba ni motar nan, sai ka bashi. Ko baka da ikon ka ce a ba ka yi haƙuri, a babu. Idan ya nema dole ka bashi. Wannan shine hukuncin manzon Allah. To tunda annabi ya tabbatar da wannan idafa ilaihi bi lafzin yaqtadi milka fi zahiri. Zahiri lafazin annabi yana tabbatar da mallaka. Don haka idan baba ya ce ba ni dukiyarka, baka da ikon hanawa, sai dai in dukiyar ba taka bace, ko kuwa idan ka bashi zaka cutu, wanda akwai ka'idoji da malamai suka yi. Misali, ya karɓe gaba ɗaya, baka da ma abin da zaka ci ko ka ciyar da iyali, amma idan zai bar ma abin da zaka yi cefa ne, to sauran in ya ce ba ni, baka da ikon hanawa. Saboda wannan kalmar ta manzon Allah, saboda hakkin iyaye yana da girma a wajen Allah.